Wato su waɗannan mutanen da ke gani ba a kasara su cikin sauƙi. Su ne Bature yake ce musu hardened criminals. Duk yadda muka yi, duk yadda muka buga, ya ƙi rubuta statement akan abubuwan da ake tuhumarsa da shi.
Yanzu ka san me nake so da kai? Na baka dama. Yanzu in ka bar wannan ofisin, ka ce ka ɗauki adadin squad ɗin da kake so na officers. Daga 1 zuwa 10, 20, 30, 50, mota ɗaya, mota biyu, adadin yadda kake so. Na baka wannan damar. A tafi saƙo lungu ko ta ina a cikin birnin Kanan nan. Duk inda suke, duk inda suke waɗannan ɓata garin, a tabbatar da cewa an kamo musu. It's an order.
An gama.
In 1 hour.
Okay, sir.
Please, you can go. Ba matsala, Hajiya. Za mu iya bakin ƙoƙarin mu tabbatar da cewa hukuma ta kare haƙƙinsu, ta kuma fito da su daga cikin wannan matsalar da suka shiga, domin haƙƙinmu ne, tun da yanzu mun riga mun san abin da yake faruwa. A matsayin mu na hukuma dole mu kare haƙƙinsu kuma dole mu fito da su. So ki kwantar da hankalinki yanzu, kar ki tada hankalinki, kin ji ko?
Ya saka da alkhairi. Allah ya ta taimako.
Kar kai min haka. Abin da nake so, ka rabu da waɗancan mutane, ba masu ɓullewa ba ne al'amarinka. Ka zo mu haɗa kai a yi maganan nan ta ƙare once and for all.
A bar Sani Tsini a can kenan? Ka ce mu baka awa 20, mun baka. Na ƙara maka minti 30, ba kai komai ba. Haka za a tafi kenan?
To kaga, ka ba da ni abin da nake so, idan da za ka fahimce ni, waɗannan mutane ba wasu waɗanda za ka tsaya a ce za ka tsaya kana tada hankali ba ne a kai. Kana tare da
An kai. Ku faɗa min a cikin kowaye. Kun ga, idan ba ku buɗe baki kun yi magana ba, to a cikin cell nan za ku mutu. Dan dukkan ku sai mun harbe ku. In kuka faɗi gaskiya kuma, za ta zo muku cikin sauƙi. Wa yake fyaɗe, wa yake sata, wa yake kashe mutane?
Yallaɓai, dan Allah kai mana rai. Wallahi ba ma fyaɗe, ba ma kisa. Kawai wiwi muka san muke sha.
Daga wiwi kuma sai me?
Iya abin da muke kenan ka. Kai mana rai.
Ranka ya daɗe. Mu iya taba kawai muke sura muke sha, wallahi ranka ya daɗe. Kuma in ƙarya muke ma, a je gidan mu a tambaya, ranka ya daɗe. Ba ma kisa, ba ma fyaɗe, ranka ya daɗe. Ko dan Allah.
Ya abin da muke yi kawai kenan, ba abin da muke yi, kawai wiwi muke sha.
Waye a cikin ku ya san Sani Tsini?
Ban san shi.
Kai fa?
Ban taɓa jin sunan ba, yallaɓai.
Kai ma haka?
Ranka ya daɗe, ban san shi ba, ban taɓa sanin ba, ranka ya daɗe.
Ba dai za ku faɗi gaskiya ba kenan. Shikenan. Wataƙila idan jikin ku ya gaya muku, za ku buɗe baki ku magana. Amma su in sun gama laushi kai.
Ya aka yi? Ina sauran suke? Eh? An kashe su da poison. Allah.
Umma. Yanzu an kashe Salisu Sulo. Yanzu ni me zan gaya Umma? Me zan gaya Umma dan Allah? Wayo Allah na, na shiga uku na lalace, wayo Allah na.
Ka daina yin kuka. Addu'a za mu yi masa, Allah ya gafarta.
Sulo.
Ka yi haƙuri.
Sulo.
Kuma mun san yadda za a yi shaka.
Gaskiya wannan abu bai da shi hankali. Sulo. Kanina Sulo. Kuma shi ne. Yanzu lokaci yayi. Dole ne ɗaya ku ta bakunci lahira. A cikin kowace ce ta shirya.
Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Tunda ba mu muka kashe shi ba, dan Allah ka yi haƙuri ka rabu da mu, dan Allah.
Haƙuri. Haƙuri. Wace ce ta shirya cikin ku? Tunda ba za ku nuna mun wace ta shirya ba, gatari na zai nuna mun yanzu. Gatari na zai nuna mun. Tinini tanana biko biko ngala mari yangala baby na Sokoto ya kwashi. Ke ce ɗaki lokacin ki.
Komai nisan dare ka duba.
Jamila, don Allah ki tashi.
Safiya
Ki tashi.
Komai
Kai ki tafi, don Allah ki tashi.
Komai nisan dare. Komai nisan dare, komai nisan dare. Komai nisan, komai nisan dare ka duba. Dukkanin safiya ta fi shi. Komai nisan dare, komai nisan dare, komai nisan dare, komai nisan dare.
Kamar yadda aka kashe ɗan uwana, to ni ma na ɗauki mataki akan waɗanda suke hannuna. Na kashe guda ɗaya daga cikinsu. Adalci guda ɗaya kawai zan iya muku. Zan iya aiko muku da adireshin da za ku samu gawarta.
Komai nisan dare.
Domin kuma ta Shaga.
Komai nisan dare wataran zai zama safiya.
Kenan. Yanzu ne zaka nuna min kai namiji ne kuma ka isa. Ka ji ko?
Duk dajin nan yarana ne, kuma mun kama duk yaranka. Ina Khadija?
Tana nan. Tana down quarter wanda kuka same mu.
Duk mun duba wurin babanta ba. Tana ina?
Tana down quarter. Daidai wurin da kuka samu. Cikin underground. Underground.
Hajiya lafiya? Hajiya don Allah ki faɗa min me yake faruwa? Ina abba na?
Khadija, sun kashe abbanki.
Wa alaikum assalam. A'a. Sannan ku da ƙarasowa. Yawwa, bismillah. Ladidi.
Ranka ya daɗe, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma ƙarin haƙuri?
Alhamdulillah.
Sannu. Ya haƙuri?
Ya haƙuri, mun gode Allah.
Allah ya ji ƙanta.
Amin summa amin.
Wannan ƙawata ce. Sunanta Asabe. Ta ji labarin rasuwar matarka. Shi ne ta ce bari ta zo ta yi maka ta'aziyya.
Allah sarki.
Yadda take son ka, take ƙaunar ka. Shi yasa ta ce bari ta zo ta yi maka gaisuwa. Kaga daga nan inda rabon za ta maye gurbin marigayiya, ga shi kenan.
Na ji daɗi sosai da kuka kawo min wannan ziyara. Sannan kuma na ji daɗi da kuka yi min ta'aziyya akan matata. Sai dai maganar soyayya gaskiya a ajiye ta.
Saboda gaskiya tun da matata ta rasu har yanzu ban ji alama ba, ko kuma ban ji yanayin da zan iya ɗaukan soyayyan wata in saka a cikin zuciyata ba. Idan kuka lura da yanayin gidan ma za ku ga ko kallo ba na yi, saboda ni gaskiya har yanzu ban ma gama takaba ba, ballantana in fara tunanin sake aure. Ku yi haƙuri da Allah.
Haba yallaɓai, wani irin takaba kuwa? Daman namiji yana takaba ne? Ka so mai son ka, yallaɓai. Kar ka yi ƙoƙarin ka ce za ka watsa mata ƙasa a wannan kyakkyawan idanun nata.
To ita dai gaskiya guda ɗaya ce, kuma ita na faɗa muku, saboda ba na so in yaudare ta in faɗa abin da ba zan iya aikatawa ba. Shi yasa na faɗa muku haka. Ɗan ki daɗe da Allah ki haƙuri. Idan ba za ku damu ba, ni ina da 'yan ayyuka da zan ƙarasa, to za ku iya tafiya.
Tashi mutum.
Komai nisan dare, kowa ya san gari zai yi wayewa. Mai yayi zafi harshe ke mun nauyi, zan furta zuciya ta amsa ke ce ra'ayina.
Duk nisan jifa ƙasa an ce zai yi an fara, ranar wanka ai cibi bai buya.
Inda masauki nunawa baƙonki, na yi mafarkin alkhairi gana ki. Abin da yake ruhi na shi zan baki, wanda ya san ciwon so baya naki. In kika amsa sai kin sha mamaki, zuciya ba ta da wurin aiki sai ke. Yadda ta kulla gona za ta takwance ta miƙe, tausa kalamai dan ruhi ya ji daɗi na shirya.
Duk nisan jifa ƙasa an ce zai yi an fara, ranar wanka ai cibi bai buya. Lallallallallalla ko da gudun wani an ce ka so naka.
Komai nisan dare
sai ka ji guda yau wata ran ai kuka.
Komai nisan dare
Na yi kaɗaicin jego babbar dirka.
Komai nisan dare
Kwance idan na ji murya ta yi zan farka.
Komai nisan dare
Yanzu gamo nai hannu na zan miƙa.
Komai nisan dare
So ka riƙe duk inda ka je zan miƙa.
Komai nisan dare
Mai nazari an ce shi ke iya tsinka na haska. Alƙawari nai kar da ka yo zargin so zan karya.
Mai yayi zafi harshe ke mun nauyi, zan furta zuciya ta amsa ke ce ra'ayina.
Duk nisan jifa ƙasa an ce zai yi an fara, ranar wanka ai cibi bai buya.
Komai na baki kin cancanta su ne ya kama. Kaina na baki na lamunta bana na dama. So in ya kama sai ka zamto kifi a koma. Ruhi ya fama yau na soma kin bani dama. Babbar alama kan na koma sai na yabo ma. Ke ce ta fariya da ke na kulle na ɗaure niyya.
Magajin Ƙaura, masoya, ku kasance da ni a taron award ɗin Arewa 50-50 da za a gudanar a Mina Event Center, wanda za a yi shi 23 a watan Oktoba 2022. Za ta tushe ta fashe, sai mu haɗu. Ina yin ku masoya.
Sana ta ce ni wallahi sai na tashi.
Komai nasu guda sun ba mai yin bambanci.
Sanata ce ni wallahi sai na tace. Komai nasu guda sun ba mai yin bambanci.
Gari na Kano tabbas na ga abin mamaki.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Sammani AA kamar yadda kuka sani. Ina mai gabatar muku wani gagarumin taro na Arewa 50-50 Award.
Beats Alice Production.
A bani ke, dama za su bani ke.
Taho mu je, na san za su baka ni.
Za a karrama ni kuma zan zo in gabatar muku da daɗaɗɗen waƙoƙi masu nishaɗantarwa. Na gode, mu kasance tare da ku da ke da kai.
Hassana da Usaina yambe ga su mutanen kirki. Kamar su guda ba bambanci ko da ɗan taƙi. Muka ɗau soyayya, maganar aure muka shirya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi, wanda aka sani da cewa ɗan gado. Wanda ni harkar aljanu gadonta ne a wajen babana, ba ɗan shige ba ne. Mutane kamar yadda suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, kuma akwai na gado wanda kakanni da kakanni sun yi aiki da shi sai ya bi 'ya'yansu. Akwai kuma aljani namijin dare wanda yake hana ɗiya mata arme, wanda bai barin mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bata ta yi arman amma bai barin ta zauna lafiya da mijinta. Za ga ana ta samun saɓani har ya sa su rabu. Wani shi kuma hana haihuwa ne yake kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuransa. Za ga wani ɗan kasuwa ne, kasuwanci kamar zai ci gaba sai ga kuma ya yi baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya gama karatu amma aiki sai ga ya ƙi samuwa. To ni gabaki ɗaya Allah ya hore, da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniyar nan, in dai ka samu lamba ta zan raba ka da shi kai tsaye insha Allah. Sannan ni aiki na inda ya sha bamban da saura. A ce aljani ya zuba ma cuta a jiki kana jin ciwo, zan sa ka sa hannu ka riƙe wurin daidai wurin da yake ma ciwo. To kamun ka saki nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, ko ta waya ko a fili mutane sun sani haka ne lamarin yake. Idan ana son ƙarin bayani za ku iya kiran lambobinmu kamar haka.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Amma wanda aka fi sani da ɗan Borno. Allah makaɗaici mai rinjaye ya sanar da mu maganin cutar nan ta HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta. To mu Allah ya sanar da mu shi. Sakamakon gada da muka yi a wurin iyayenmu, har ma muka ƙara samun ƙwarin gwiwa game da malamanmu. Wanda aka ce wani akasi ya haɗu da wannan larura ko kuma asali ma ya gaje ta, to da yardar Allah matuƙar muka ba shi magani yana rabuwa da ita, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Shi kuma wannan ɓangare ne na masu cutar sikila. Tsakanin namiji ko mace, in dai mai larurar sikila ya yi amfani da wannan maganin, da yardar Allah ko haifansa aka yi da sikila, maganin yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa kaga yana rabuwa da ita. Ita ce idan mutum ya kamu da ita, za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kiliya, amma alhalin kiliya su ne. To matuƙar muka bashi ɗa'an and ɗiɗi and tati and nai and joy, to da yardar Allah ko gadon larura yayi za ka ga yana rabuwa da ita cikin yardar Allah.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna birnin Kano, sai su same mu a Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna birnin Maiduguri, muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Sannan albishirinku mutanen Dambuwarat da ke birnin Maiduguri.
Muna bakin kasuwa na Damboa Road. Muna aiki ranar Litinin da Talata na kowane sati a bakin kasuwa. Sannan mazauna jihar Gombe, muna garin Billiri, unguwar Bishiya. Muna aiki ranar Juma'a da Asabar na kowane sati. Mazauna ƙasar Chadi sai su samu wakilinmu Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly. Muna da sahalewar hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi mana rigista na shaidar maganin yana yi.
Kuma iya wuya ina tare da ke, baby, iya wuya.
Saura ƙiris ta fashe, Arewa 50-50. Arewa 50-50, saura ƙiris ta fashe. Ina fitattun jaruman wasan Hausa da mawaka, marubuta fina-finai, masu shiryawa da bada umarni, masu wasan barkwanci da dai sauransu. Shahararren cibiyar nan ta Arewa 50-50, wanda ta saba shirya gagarumin bikin taron karama jaruman fina-finan Hausa da mawaka. A bana ma Arewa 50-50 ta shirya gagarumin bikin karama 'yan fim da mawaka da masu shiryawa da bada umarni na shekarar 2022. Wannan dai dama ce ga matasan jarumai masu tasowa da mawaka, masu shiryawa da bada umarni da ke faɗin Kano da Najeriya har ma da makwabtan ƙasar nan wanda suka haɗar da Nijar, Kamaru, Chad da Togo. Arewa 50-50 Award na maraba da ku domin shiga gagarumin karama jarumai da za ta yi na bana. A yayin taron karama jaruman, Arewa 50-50 Award ta shirya gagarumin award kala-kala wanda za ta karama manya da ƙananan jarumai da mawaka. Domin ƙarin bayani ko kasancewa ɗaya daga cikin wanda kake so a karama ka a yayin wannan biki na bada awards wanda Arewa 50-50 ta shirya, za ka iya tuntuɓar mu akan lambobin waya da suka haɗar da 07068918536 ko 07066365217. Kada ku bari a baku labari. Arewa 50-50 Award, da bazarku muke rawa.
Komai nisan dare, kowa ya san gari zai yi wayewa. Mai yayi zafi harshe ke mun nauyi, zan furta zuciya ta amsa ke ce ra'ayina.
Duk nisan jifa ƙasa an ce zai yi an fara, ranar wanka ai cibi bai ɓuya.
Inda masauki nunawa baƙonki, na yi mafarkin alkhairi gana ki, abin da yake ruhi na shi zan baki, wanda ya san ciwon so baya naki. In kika amsan sai kin sha mamaki, zuciya ba ta da wurin aiki.